أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Alhamis, wanda ya yi daidai da 6 ga watan 8, miladiya 2026. Muka haɗu a wajen tafsiri ɗin Alƙur'ani, majalisi na tafsiri ɗin Alƙur'ani mai girma, wanda yake gudana a masallacin Amirul Muminin Ali bin Abi Talib alaihi salam, wanda yake a Projet Ƙaura a garin Konni, Jamhuriyar Nijar. ‘Yan uwa masu mutunci, Alƙur'ani shine mai nasihan da baya algushu, kuma shine saukakken littafin da Allah subhanahu wata'ala yi ma shaida cewa ɓanna ba ta zuwa gabansa da bayansa, saukake ne daga mai renon talikai. Littafi ne da Allah ya ba da shi ga annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama, ya zamo mu'jiza dawwamamma a cikin tsawon zamuna. Abubuwan al'ajabinsa ba sa ƙarewa. Shi haske ne da shiriya da rahama, wanda ya riƙe sa zai zamo mishi jagora zuwa aljanna, wanda ya mai da shi baya zai kora shi zuwa wuta. Yana iya zamowa hujja gare ka ga Allah ka shiga aljanna, kuma yana iya zamowa hujja a kanka ka shiga wuta. Allah ya sa ya zama hujja gare mu, kada ya zama hujja a kanmu. A satin da ya gabata, karatunmu ya tuƙe wajajen aya na 81, wanda yau da ikon Allah karatunmu zai tashi aya na 82. Bayan da Allah subhanahu wata'ala yake faɗa wa annabinsa, lalle kai baka iya jiyan da matattu, kuma baka iya jiyan da kurame kira, wanda da siffa ta matattu da siffa ta kurame, Allah subhanahu wata'ala ya siffanta kafirai ne a wajen ƙin sauraren gaskiya. Allah ya ce masa, kai ba imani da ayoyinmu ya sallama, su ne wa'inda suke musulmai. To, wannan aya da Allah ke cewa wa iza waqa, magana ya auku ko kalma na ya auku a kansu, wa huwa ma wa'adu, shine in alƙawalin da Allah ya yi lokacinsa ya zo, an ga akhrajna lahum dabbatan min al-ard, za mu fitar musu da wata dabba daga ƙasa, tukallimuhum, ta dinga musu magana, annan nasa, lalle mutane, kanu bi ayatina la yuqinun, e sun kasance game da ayoyinmu ba su yi yaƙini ba, ba su sakankance ba da in an mutu za a tashi.
Wannan aya tana magana ne akan raja'a, kamar yadda in muka kutsa a cikin tafsir ar-riwa'i zai tabbatar muna da wannan. Za mu ga riwayoyi masu yawa waɗanda ka nuna wannan ayan tana magana da za a yi raja'a. Kamin nan, menene ra'ayin al-mukhalifun a wani riwayansu? Mai Majma'ul Bayan shi ya kallafa ma kai ne tara ra'ayoyi ne na mufassirai daban-daban. Daga cikin abin da ya tisgo da shi cewa daga annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi qala: dabbatul ardi, ita wannan dabba din ta ƙasa, ma'ana wadda Allah yake magana, tuluha sittuna zira'an, ya ce wai tsawonta zira'i 60 ne. Wala yadrikuha talibun, mai neman ta in ka kwarare ta baka iya cin mat. Wala yafutuha haribun, wanda gudu yake gudu ya tsere mata bai kuce mata. Fatasimul mu'mina baina ainihi, za ta saka alama ga mumini tsakanin idanuwansa. Wa yaktubu baina ainihi mu'minun, sai ta rubuta ita wannan dabban a tsakanin idanun mumini, sai ta rubuta mu'minun. Wata simul kafir, ta alamta kafiri, baina ainihi, a tsakanin idanuwansa. Wa yaktubu, ya rubuta, baina ainihi, tsakanin idanunsa, kafirun, ma'ana wannan kafiri ne. Wa ma'aha asa Musa alaihi salam, tana tare da sanda Annabi Musa, wa Hatim Sulaiman alaihi salam, alaihi salam, da hatimin Sulaiman. Fatajalu wajhal mu'min, sai ta kuraye fuskan mumini, bil asa, da sanda. Wa tahtimu anfal kafir, sai ta yi sitam kaman kashe ga hancin kafiri, hatta yuqalu, har sai ya zan a cikin mu'amala ana cewa ya muminun ya kafirun. Haka za a dinga mu'amala, ma'ana tun a duniya a san waye dan wuta a wannan zamani, a san me wanda ke kafiri. To wannan kamar abin da su ahli sunna suka tafi a kai kenan. Wata dabba ce za a tayar a ƙarshen zamani mai wannan sifofi. Amma a gun Shi'a al'amru muhtalif. Akwai riwayan da aka daga Imamu alaihi salam annahu su'ila an dabbatin, an tambaye shi daga wannan dabba din, wace irin dabba ne? Qala, ya ce, amma wallahi ma laha dhanab wa inna laha la lihyatun. Da aka tambayi Imamu Ali alaihi salam wannan dabban ya take, ya ce ina rantsuwa da Allah ba ta da wutsiya, amma tana da gemu. Ana iya samun raƙumi ko kuma taguwa mai gemu? To ya ce wannan mai gemu ne, menene kenan? Mutum ne. Saboda haka a gun mahangan iyalan gidan annabta, dabbatul ardi ɗin nan shine Amirul Mu'minin Ali alaihi salam. To kuma tunda an ce zai wannan dabban za ta zo ƙarshen zamani, Imam Ali na duniya? Yana duniya yanzu? Baya duniya. To wannan dalili ne akan kenan za a yi mai zai dawo. Wannan dawowan ita ake kira a aqidan Shi'a arraja. Mu dan shiga a wa'yansu riwayoyi. Akwai riwaya daga Imam Baqir alaihi salam. Wani riwaya yake cewa kallama Allah ko man qara takallaman walakin na'am, an Sadiq alaihi salam nake so in ce, daga Imam Jafar Sadiq alaihi salam qala intaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ila amiril mu'minin alaihi salam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya zo ya tarar da Imamu Ali alaihi salam wa huwa na'imun fil masjid, halin da Imamu Ali yake bacci a cikin masallaci. Qad jama'a ramlan wa wada'a ra'sahu alaihi. Ya tarar da lalle Imamu Ali ya tara yashi, ya ɗora kansa a kai. Fa harrakahu bi rijlihi, sai manzan Allah ya jijjiga Imamu Ali da kafansa. Sun maƙala lahu, sai ya ce masa: "Qum ya dabbatal ardi, tashi ya ke dabbar ƙasa." Faƙala rajulun min ashabihi, sai wani mutum daga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa ali ya ce: "Ya Rasulullah, ya je kadan Allah, ayusammi ba'duna ba'dan bi hadha al-ism? Shin sashen mu zai iya ambaton sashi da wannan suna dabbatul ard?" Fa qala: "La wallahi." Sai manzan Allah ce: "A'a, na rantse da Allah, ba ku da wannan damar. Ma huwa illa lahu khassa, Imamu Ali kaɗai aka yadda ma a faɗa mai wannan suna. Wa huwa dabbatu allati zakarahu Allah fi kitabihi, ita ce dabba wannan da Allah ya ambata a littafinsa." Faqala sallallahu alaihi wa sallama, sai manzala ce: "Wa iza waqa alqawlu alaihim", har ya zuwa aya inda Allah yake cewa idan alƙawalin mu ya abku a kansu, ma'ana ƙarƙin zamani sadda sahibul asad zai bayyana. Sun maƙala: "Ya Aliyu," sai manzo Allah ce: "Ya Ali, iza kana akhiru zaman, in ƙarshen zamani ya zo, akhrajaka Allahu fi ahsani suratin, Allah zai fitar da kai a cikin mafi kyawun sura, wa ma aka misan tasimu bihi a ada'aka, tare da kai akwai misam, abin yin alama wanda zaka dinga alamtar da maƙiyanka a gane wannan maƙiyinka ne tun duniya." Faqala rajulun li Abi Abdullah alaihi salam, wani mutum ya ce wa Imam Jafar Sadiq alaihi salam: "Inna la'ama yaqulun, ahli sunna suna cewa, inna hazihi dabba, lalle ta wannan dabba, inna ma tukallimuhum, ai tana musu rauni ne." Faqala Abu Abdullah: Kallama Allah, kallamahumullahu fi nar, Allah ya musu rauni su a cikin wutan jahannama. Inna ma huwa yukallimuhum min al-kalam, wannan kalmar yukallim daga magana ne, ba daga rauni ba. Kalman kalam tana ɗaukar ma'ana biyu, mushtarakul lafazi ne, lafazi ɗaya amma ma'ana nawa? Kalam yana ɗaukan rauni, yana ɗaukan magana. Sai wasu ka fassara tukallimuhum din ma'ana tana musu rauni. Sai Imam ya ce a magana ake magana, za ta dinga magana ita wannan dabba. A mu'jiza komai yana faruwa, amma Allah yana turo dabba ta dinga kula da shu'un ɗin ɗan adam na mayyaza ɗan wuta ɗan aljanna, gairu maqul. Wannan dabba ɗin dole ta zama menene? Ya zama mutum ne, domin mutum da duk abin da ke tafiya doron ƙasa menene shi? Dabba ne. Wannan ɗayan riwaya da yake nuna ayan tana magana ne akan wa? Imamu Ali alaihi salam. Wa anhu alaihi salam, an ji daga Imam Jafar Sadiq alaihi salam, qala qala rajul li Ammar bin Yasir, wani mutum ya ce ma Ammar dan Yasir: "Ya abal Yaqzan, ya baban Yaqzan, inna ayatan fi kitabillah qad afsadat qalbi wa shakkakatni." Yace wa Ammar bin Yasir radiyallahu anhu, wata aya a cikin Alqur'ani ta sani cikin kokonto, ta ɓata min zuciya, na kasa gane ma'ananta, har ya shiga kenan yana tuhuman wannan ko Qur'ani ne, me hakan ke nufi? Faqala: Wa ayyatu ayatin hiya, wace aya ce ita?
Sai wannan mutum ce, qauluhu azza wa jalla, faɗan Allah wanda bai ɗauka, wa iza waqa alqawlu alaihim, faɗan da Allah ya yi cewa idan alƙawari na ya auku a kansu, har zuwa aya cewa zai fitar da wata dabba ta daga ƙasa ta dinga mutane magana. Wace irin dabba ce wannan? Qala Ammaru, sai Ammar radiyallahu anhu ya ce mishi, wallahi ma ajlisu wala aqil wala ashrab hatta arikaha, hatta urikaha. Yace na rantse da Allah ba zan zauna ba, ba zan ci ba, ba zan sha ba, hatta urika, har sai na gwada maka ita wannan dabbar da kake tambaya ta, wace dabba ce Allah ke magana Alqur'ani. Faja'a Ammaru ma'ar rajul, sai Ammar ya zo tare da wannan mutum, ila amirul mu'minin alaihi salam, zuwa ga Imamu alaihi salam, wa huwa ya'kulu tamra wa zubdan, sai tare da Imamu Ali na cin ciko, dabino da ciko. Fa qala, sai ce, ya Abal Yaqzan, shi Imam Ali ya ce ma Ammar, ya Abal Yaqzan, halumma, zo, bismillah. Abinda Bahaushe ke cewa bismillah a ci in ana ci abincin masa, ka zo ka ci ko, sai halumma, zo manan ka ci. Fa qabala Ammaru wa jalasa, sai Ammar ya zo ya zauna, ya akulu ma'ahu, yana cewa da Imamu Ali. Fa ta'ajjaba ar-rajul, sai wannan mutum wanda ya tambayi Ammar menene ake da dabbatul ardi ɗin, wace ce ita, yace ya rantse da Allah ba zai zauna ba, ba zai ci ba, ba zai sha ba, sai ya gwada mai ita. Kuma yanzu an zo kawai ya ga ya zaune ya kama cin dabino da ciko, sai mamaki. Falamma qama Ammaru qala rajul, da Ammar ya miƙe sai wannan mutum ce, subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, innaka halabta, lalle kai ka rantse Allah ta akula, ba za ka ci ba, wala ta sharab, wala ta sharab, ba za ka sha ba, wala ta jalisa, ba za ka zauna ba, hatta tarini dabbata, har sai ka gwada min wannan dabba da Allah ya ce za ta fito ƙarshen zamani. Qala Ammar, qad uritakaha, aiko na gwada maka ita, in kunta ta'qil, in dai kana hankalta, ai na gwada ma ita. Kenan wa yake nufi? Imamu Ali. Kenan wayannan riwayoyi na gwada mana Imamu Ali shine mai dabbatul ard wanda za ta fito a ƙarshen zamani. Ya zo a cikin Kafi anil Baqir alaihi salam qala qala amirul mu'minin alaihi salam, Imamu Ali dan Abi Talib yace, wala qad u'titu sitta, wallahi lalle ni ne Allah ya ba abubuwa kwara shida. Allah ya bani wasu ababuwa kwara shida: ilmul manaya wal balaya wal wasaya wa fasalul khitab, wa inni la sahibul qarrat wa dawlatud duwal, wa inni la sahibul asa wal misam wa dabbatu allati taqallama an-nas. Yake cewa laqad u'titu sitta, lalle an bani abubuwa kwara shida, ba wanda an ka ba su a wannan al'umma a duniya gaba ɗaya sai ni. Ilmul manaya, an bani ilimi na sanin lokutan mutuwa na ajalullukan wasu waɗanda suke imamai, ana faɗa musu ilmul manaya su san wane lokaci kaza ta Allah za ta yi a kansa. Allah ya ba su ilimin wayan abubuwa. Wal balaya, Allah ya ba su sani na ilimin bala'o'i wa qa'iq na musibu da ke afkuwa, wane za a mai kaza, wane za a mai kaza, yadda dinga ya faɗa ma mai samu tammar hanyar da za a kashe shi dalla dalla, sai da ya ja shi ce, ka ga nan wurin wannan bishiyar nan za a gice ka. Kuma haka kai. Wal wasaya, yace ni aka ba ilimin wasiyoyi na annabawa gaba ɗaya yana gona.
Wa fasalul khitab, da rarrabe zance, ilimi na ƙarke na ƙuri a daka, ni Allah ya ba. Duk wani abin da ya rikice, Imam Allah warware shi. Wa inni la sahibul karrat, kuma lalle ni ne ma'abucin dawowa, bayan na mutu Allah zai maido ni. Wa daulatu duwal, ni ke da daula ta dauloli mai juyowa. Wa inni la sahibul asa, ni ne ma'abucin sanda a ƙarshen zamani. Wa misan, ni ne wanda aka ba ma'ala alama, abin alama, wanda zai dinga yin alama a ƙarshen zamani wa mumini da kafiri. Wa dabbatul lati tukallimu nasa, ni ne dabbar da Allah ya ambata za ta yi ma mutane magana. Muna fahimta? Idan wayannan riwayati, ya yan uwana, suna gwada mana cewa Imamu Ali alaihi salam shine dabbatul ard, kuma zai dawo. Zan zo akan wannan magana ne. Mun ji wannan? A cikin al-Ikmal na Sheikh As-Saduq ridwanullahi alaihi, daga abinda mai tafsir a Safi ya ruwaita, ya nakalo daga Amirul Mu'minin alaihi salam fi hadisin, a wani hadisi, bayan ya ambaci Dajjal da wanda zai kai, sai ya ce: ala, ya ce ku saurara, inna ba'da zalika damatul kubra, lalle bayan wannan musiba babba, bayan wannan akwai wata musiba babba. Ƙila, sai aka ce: wa ma zalika ya amiral mu'minin, wace musiba ce ya shugaban mu'minin? Yace: khuruju dabbatul ard, fitowar dabban ƙasa, min inda Safa, daga gun Safa, ma'ana a Makka, wa ma'a khatim Sulaiman wa asa Musa. To, tare da ita akwai hatimi Annabi Sulaiman da sanda Annabi Musa. Za ta aza khatimi akan huskan mumini ya ɗabba'u ta mai kashi, a gane ko ina kake, a gane wannan mumini ne. Haka za ta aza shi akan fuskan kafiri har sai ya koma ana yajin daɗinka ya mumini, ya kai canka ya kafiri. Ma'ana tun a wannan rayuwan za a gane mumini, a gane kafiri. Amma yaushe ne Amirul Mu'minina Ali alaihi salam din zai dawo ne? Wannan itikadi da muke da shi shine ake kira me? Raja'a. To wannan itikadi na raja'a, ya jama'a, itikadi ne da mutum biyu a Shi'a Imamiyya ba su saba a kansa ba. Kuma dole ne kan nan mu ƙara yin bayani, duk da bayan mun yi, kuma ina da jawabai da yawa, na yi karatu akan da tun shekaru, ba zan su shekara 20 ba, na yi kasa musamman akan raja'a. To don me za a yi raja'a din? Ahli sunna na sukan Shi'a akan raja'a, amma raja'a ɗin nan wa menene yake da raja'a? Kun gane me yake nufi? Shine wasu da suka mutu a tsawon zamani su dawo duniya, muminai da kafirai. Zai yiwu? Ina neman ansa. Zai yiwu? Yadda dan kana dan Shi'a ne, in ka ce ma ba salafi haka zai ce ba zai yi ba. Tukuna daga farko waye zai maido su? Ni ne ko kai? Allah zai maido su. To menene korare ga Allah? Sannan an taɓa raja'an nan ko ba a taɓa ba? An taɓa. To in an taɓa raja'a ɗin nan, me zai sa ba za ta koma yuyuwa ba? Miye abin rigima, miye abin mamaki, miye abin al'ajabi in har akwai wata al'umma a baya wadda ta taɓa yin raja'a ɗin?
Mu ɗauki misali Annabi Musa alaihi salam. Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labari akan Annabi Musa ko alaihi salam a Suratul A'raf, da Allah ce wa ikhtara Musa qaumahu 70 rajula. Musa ya zaɓa daga mutanensa mutane 70 limiqatina, dan alƙawari mu ma'alƙawarantar mu da muka ce ya zo za mu ba shi saƙo, mu in yi magana da shi su ji su shaida. To lokacin da suka zo suka ji magana, sai suka ce ba su yadda ba. Su 70 ɗin zaɓaɓɓi ne, suka ce ba su yadda ba. Ya ba ku yadda ba? Suka ce a mu ga Allah, in dai da gaske ne da shi ga magana, ba dodo ne Allah bai ba, mu ga Allah. Sai Allah yake ce mai akhazatuhum rajfa, sai tsawa ta kama wayannan mutane duk suka mutu saboda sun yi maganan ƙetare iyaka. Qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaya. Sai Musa ya kalli wannan tashi hankali, ya za ka zo da mutum 70 ka koma kai kaɗai, duk su sun mutu banda kai? Ka sa akwai rigima. Ya ce ya mai renona, inda ka so za ka iya halakar da su da ni ɗin kamin mu zo nan, a yi ta gaban kowa. A tukhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna, ya Allah, yanzu ka halakar da mu kaɗa ni cikin garari da musiba da wayannan kangararrun mutane ga abin da wawaye suka aikata. Na taho da ɗayan mutane su 70 zaɓaɓɓi latizawan gari, in koma ni kaɗai da su sun mutu, me zan faɗa musu? Sai Allah ya tayar da su gaba ɗaya. Wannan rayuwa ce bayan mutuwa ko ba rayuwa ba ce bayan mutuwa? Ta faru Annabi Musa ko ba ta faru ba? Ta faru. Da suka dawo duniya rayuwa suka ci gaba da yi. Kaga wannan ya gwada muna ashe a zamanin Annabi Musa wasu mutane sun mutu kuma Allah ya maido su sabon rayuwa. Annabi Isa alaihi salam, Allah ce wa tukhrijul mauta bi izni. Ya Isa, tuna ni'ima na akan ka, mu'jizan da ni baka, kakan fitar da matattu da izini na. Akan je inda kabari da daɗe, Isa ya roƙi Allah ya ce ma wannan kabarin tashi da izinin Allah, kabarin ya tsage ya taso. Raja'a ne ko ba raja'a ba ne? Ashabul Kahfi, ya jama'a, Allah ya musu raja'a ko bai musu ba? Ya karɓe su shekara 300 kusan da tara. Allah ya sake tada su wani zamanin da ba nasu ba na farko, kuma suka yi rayuwa suka sake mutuwa. An saba yi ko ba saba ba? Idan muka koma ma kissan da Allah ya ba mu labari ta Annabi Ibrahim ake, wa iz qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyil mauta. Ambaci lokacin da Annabi Ibrahim ya roƙi Allah, sai ce wa Allah, ya mai renona, ka nuna mini ya kake rayar da matattu, ƙaƙa wanda ya mutu yake tashi. Qala walam tu'min? Allah ya ce ya Ibrahim, baka yi imani ba ne? Qala bala, ja ya Allah, na yi imani, walakin liyatma'inna qalbi, na neme ka wannan ne dan zuciyata ta natsu sadda nake hiwar da waɗanda ba su yarda da tashi ba, ya zan ni ga nauna.
Sai Allah ce fa khuz arba'atan min at-tayr, riƙi nau'in tsuntsaye guda huɗu, ka kusatan da su zuwa ka lura da kowane irin hilkansa da halittarsa da nau'insa. Haka Allah ya sa ya kama wa'annan nau'ukan tsuntsaye ƙwara huɗu daban-daban, ya cakuɗa naman su da gashin su wuri ɗaya. Allah ya ce ya ɗibi gashin naman da gashin da ƙasusuwan da jinin a hargitse, ya je ya raba su akan duwatsu huɗu daban-daban. Ya koma tsakiya ya kira kowane tsuntsu daga cikinsu, zai amsa masa. Bayan da ya safe naman waɗannan tsuntsayen da ɓargonsu da ƙashinsu da jininsu da gashinsu, ya kakkasa su gida huɗu. Masalan, in ya kira ya ce, ya zakara, duk ɓangaren da ke wancan da wancan dutse da wancan dutsen da wancan dutsen, yana kallo sa su tahowa a gaban Annabi Ibrahim. Ƙasusuwa suka haɗu, naman ya haɗu, jinin ya haɗu, gashin ya haɗu, ya hihike. Saura nawa? Uku. Ya sake kiran na biyun, ya zo ya mai haka nan. Wannan raja ne ko ba raja ba ne? Ga Uzairu. Uzairu, Allah ya ba mu kisansa a cikin Alƙur'ani. Aw kallazi marra ala qaryatin. Allah ce ko kamar wannan da ya shuɗa akan wata alƙarya. Uzairu yana kan jakinsa, sai biyo wani gari, ya iske alƙaryan gaba ɗaya mutanen alƙaryan sun mutu, ko ina ƙasusuwa ne, ko ina ga ƙasusuwa nan birjik. Sai ya faɗa yana mai mamaki, ana yuhyi hazihi Allah, ta ƙaƙa ne Allah zai raya waɗannan ƙasusuwa? Fa amatahu Allah. Domin Allah ya gwada mai tukuna, shi kanshi sai Allah kashe shi a wurin. Bayan da Allah ya kashe shi a wurin sai da shekara 100, sai Allah ya rayar da kan Uzairu. Yana kallo gangan jikin shi ta dinga haɗuwa, ya tashi shine Uzairu bayan shekara 100. Sai Allah ya ce ma Uzairu, tukuna kallo bai ƙare ba, ikalla zuwa jakinka. Yana kallo aka haɗa notutukan jakin, ya miƙe ya girgije, shi ɗin dai ne na shekara 100 da ya mutu. Allah ya ce mai, ka kalli abincinka da abin shanka bai canza ba a tsawon shekara 100 yana nan. Allah ya tsaye da zamani akan wannan apple ɗin da 'yan inabinsa da ya ɗebo da 'yan ruwan shi da salka, ba su canza ba, ba su kafe ba, ba su gurɓace ba. Wannan inabin, wannan apple ɗin, a shekara 100 yana daidai. Uzairu kallo bai ƙare ba, kalli wayannan kasusuwa gaba ɗaya Allah ya tayar da su, ya ce kai annabi ne zuwa gare su. Jama'a, Ƙur'ani ya ba mu labarin a al'umman da na gabace mu an yi raja'a ko bai ba mu labari ba? To wancan Allahn da Musa, Allahn Ibrahim, kuna ji na ba? Allahn Musa, Allahn Annabi Ibrahim, Allahn Isa, Allahn Uzairu, shi ɗin ne ko wani Allah ne yanzu? To ya iya yi a baya, yanzu ya zan ba zai iya ba? Me abin mamaki in an ce Allah na zai yi, kuma abin ya taɓa faruwa? To tun da ya taɓa faruwa, dan me za ka yi inkarin? Dan me za ka ce wai wani zai mutu ya dawo duniya? To wayancan fa da suka mutu suka dawo duniya su kuma fa, Allah baya nan ne?
Ko Allahn Isan daban da namu ne? Ko Allahn da ya tada mutanen, Allahn da ya anshi rayuwa Ashabul Kahfi shekara 309 ya maido su duniya, wannan Allahn wani ne ba shi ba ne? Ko an sami ni masu inkarin raja'a. To tun da shi dai ne, hankali lahiyayye zai iya gaddama in an ce akwai wani zamani da waɗanda suka mutu za su dawo. Sunnatullahi allati qad khalat min qabl, sunnan Allah wadda ta shuɗe a baya, walan tajida tabdila, ba za ka taɓa samun canji ga sunnan Allah ba. In ka ce babu raja'a a wannan al'umma, ka ƙaryata wannan ayan. Dan ga wata sunnan Allah can ta wasu na mutuwa su dawo duniya, ka ce yanzu ba zai yi ba. Aƙidan Shi'a ne. A wannan aƙidan annabawa ce, aƙidan muminai ce. Wanda yake inkarin a mutu a tashi, ai kafiri ne. Sannan mai tayar da wannan muka ce waye? Allah. Ayoyi da yawa ya jama'a suna muna nuni akan wannan. Mu ga misali daga irin wayannan ayoyi, akwai aya ta gaba a cikin wannan sura ɗin da Allah ke cewa yawma nahshuru min kulli ummatin fauja. Duk tana daga ayoyin fauja, tana daga wasu ayoyin da ke nuna akwai me? Akwai raja'a bayan mutuwa. Wannan shine abin da Allah ke cewa fazakirhum bi ayyamillah, ka tunatar da su ko ka sanan da su kwanukan Allah. Jama'a, menene ayyamullah? Ayyamullahi kwanuka ne, kwanuka ne kwara uku, inanuwa ne kwara uku, su ne Alƙur'ani ya kira da ayyamullah. Yawmul qa'im, ranan da sahibul asar alaihi salam zai bayyana, wadda a wannan lokaci ƙarshen rayuwar Iblis ya zo, nan zai mutu. Ba tashin kiyama ba, Iblis ba tashin kiyama ba, daular sahibul asar babu Iblis. Ila waqtil ma'lum ɗin nan da ake magana yana ɗaya daga kwanukan Allah ɗin nan da Allah yake magana, ya ce ka tunatar da su bi ayyamin Allah ko. To wannan ranan tana daga cikin ayyamullah, ran da sahibul asr zai bayyana bainar rukun wal maqam, ran da za a kai ƙarshen alƙawalin da Allah ya ma Iblisu ya mutu a dole. Wannan ɗaya daga ayyamullah, yana daga abin da kira ayyamullah. Yawmul karra, ran da Allah zai tado waɗanda suka kure a imani su dawo duniya don Allah ya cika musu alƙawari. Da ran da Allah zai tayar da waɗanda suka kure da kafirci su dawo duniya don su ɗanɗani ƙasƙancin rayuwar da Allah musu alƙawari ta rayuwar duniya, sun mutu ba su sha ba. Ba kowa zai dawo ba, sai wanda ya tsintsan imani da wanda ya tsintsan kafirci. Ini nawa muka samu? Biyu ko? Yawmul qiyama da inin qiyama. Ini nawa? Wayannan su ne ayyamullah. Mu ɗan yawaiwaye kaɗan. Shi lokacin da ake magana akan abun da ya shafi ita wannan raja'a, limaza, miye hikimanta? Miye hikiman yin wannan raja'a ɗin? Tana da wani hikima wadda ta sa Allah subhanahu wata'ala zai maido wata tawagar da tabbar duniya a baya ta sake dawowa a duniya? Eh, Allah ya yi alƙawali ya ce wa kana haqqun alaina nasarun. Da Allah, mumini nawa an ka azabtar da shi bai samu taimakon ba?
Suna kirguwa? To haka alƙawarin Allah ya cika. To saboda ƙisasi, duk wani mumini da aka turmuza hancinsa, aka ci mai mutunci, ya mutu a walakance a hannun maƙiya Allah, to Allah zai maido da shi duniya ya mai ƙisasi, ya cika mai wannan alƙawari. Duk wani azzalimi, jabberi, fanɗararren, kangararren da ya gallaza wa muminai, ya mutu salon alun karatun yankan jaki, bai haɗu da kowane haɗari ba, aka mai busa, aka mai fareti na ban girma, ya haskanci kaskancin rayuwar duniya. To ina alƙawarin Allah da ya ce waɗanda suka aikata irin aikin waɗannan jabberai suna da ƙasƙanci a rayuwar duniya da ranar kiyama? Ina alƙawarin? To sai Allah ya maido wannan kangararren a duniya, Allah ya yi mai kisasi na adalci tun a duniya tukuna. An riwaita daga Imam Musa bin Ja'far alaihi salam annahu qala: la tarji'anna nufus zahabat, la tarji'anna nufus zahabat. Yace wallahi, inji Imam, wallahi lalle ne wasu rayuka da suka tafi za su dawo. Wala yaqtasanna yawma bi yawmin aw yawmun bi yawmin, za a yi kisasin ini da ini. In dai mumine sun fuskanci wani mawuyacin ini a hannun wasu maƙiya Allah, to su ma maƙiya Allah sai an maido su sa lokacin Imam Mahdi alaihi salam su fuskanci wannan tsananin ini da ini. Wa man uziba, an gane ko, ya qatasso bi azabe, wanda aka azabtar zai yi kisasi da azabar da aka masa. Wa man ughiza, wanda aka kwankwada ma bakin ciki da bacin rai, aghaza bi gaizi, ya fusatar shi ma a ranan da wanda ya fusatar da shi wasu shekaru na baya. Wa man qutila iqtassa bi qatlihi, wanda an ka kashe ya kisasi da wanda ya kashe shi. Wa yuraddu lahum a'da'ahum ma'ahum, a maido musu maƙiyansu tare da su, hatta ya awuzu bi sa'arihim, sai kowane mumini ya karɓi fansar shi. Wa shafu anfusuhum, rayuwarsu ta samu waraka, ta huce daga zaluncin da suka mutu suna takaici. Wa yasiru adu wa yasiru ko aduwwuhum ila ashaddin nari azaban, sannan maƙiyinsu ya tafi zuwa mafi tsananin azabar wuta. Summa yuqifuna baina yadayil jabbar, sannan a sake tsaida su a gaban Allah wanda yake mai mulki azza wa jalla, wanda kuwa ya ɗaukaka. Fa yu'khadhu lahum bi huquqihim, ran kiyama kuma a sake karɓan haƙoƙinsu. Mun ji wannan? Ai ta waɗangan ɗin ne da suka yi wannan raja'a ɗin, su ne waɗanda a Alƙur'ani suke cewa: rabbana amatana sanataini wa ahyaitana sanataini. Ya Allah, ka rayar da mu so biyu, ka kashe mu so biyu. Haka ne ko? Fa hal ila khuruj min sabil. Sai su ce ko a cikin komawa mu sake a bamu wata dama, akwai hanyar da za a sake bamu wata dama. Ku kalle ni jama'a, wannan ayan da Allah ce qalu rabbana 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 amatna sanatayn wa ahyaytana sanatayn fa atarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil, da suke cewa ya mai renon mu, Ka kashe mu so biyu, ka rayar da mu so biyu, mun yi itirafi da zunubanmu, ko akan komawa duniya karo na uku kenan, ko akwai hanya? To mu tsaya mu kalli wannan aya. Yaya ne za a yi mutum ya mutu so biyu, ya rayu so biyu? Ku bani amsa. Kaga za a yi? Ku tafi tare da ni. Idan aka haifi mutum, yana da rayuwa nawa? Ba amsa min mana. Yana da rayuwa nawa? Rayuwa ɗaya. Sai ya mutu, mutuwa nawa? Sai aka ta sai ranar ƙiyama, rayuwa nawa? Mutuwa nawa? Ba na za a samu mutuwa biyu, rayuwa biyu. Zai yi wanda ba ya ba mu ce ya mutu? Yaushe ake fara rayuwa? Bayan an haife ka ake fara rayuwa. To an haife ka yanzu kana da rayuwa ɗaya, ka mutu, kana da rayuwa nawa, mutuwa nawa? To sai kuma ka tashi kiyama, rayuwa ta nawa? To nan Allah yana cewa su waɗannan na cewa an kashe su, an raya su so biyu, kashe su biyu ne. Kenan a za a yi a mutu biyu a rayu biyu? Shine wanda aka haifa ya rayu wani zamani sai ya mutu, ya samu mutuwa ɗaya, rayuwa ɗaya, haka ne? Sai zamanin lokacin sa'ibul asar wa zaman arwahu na lahul fida, Allah ya maido shi duniya, rayuwa ta nawa? Sai ya koma mutuwa, rayuwa mutuwa nawa? Wannan shine ake maganan waɗanda suka rayu biyu suka mutu biyu a duniya, irin mutanen da Isa ya dawo da su, irin mutanen da Isa ya dawo da su, irin mutane irin Ashabul Kahfi, an gane? Su ne waɗanda duniya suka yi mutuwa biyu, rayuwa biyu. Ba da wannan tawilin ba, kowaye kai ƙarya ka samu da wani aya, fasara aya, ka samo ma'ana wannan aya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Mu samu ma'anar a mata na sinatai ne, a haita na sinatai wa mata na sinatai ne, ko mu samu ma'anarta ba da wannan fassaran ba, ba zai yi ba. Domin in ka ɗauka irin wanda zai mutu a duniya a tashe shi ƙiyama, rayuwa biyu mutuwa ɗaya, rayuwa biyu mutuwa ɗaya. Wane ne ke rayuwa biyu mutuwa biyu? A duniya ake yin su. Wannan yasa suke cewa Allah fa'atarafna bi zunubina fa hal ila khurujin min sabil. Me yasa? Ai sun san sun mutu, an maido su duniya. To tunda an koma gasa su suka mutu, shine suka ga damar dawowa duniya, suka nema ga Allah ya sake maido su rayuwa ta uku, sai zan yanzu su yi gyara. Ku duba rayuwa ta farko sun yi ɓanna, suka mutu akan ɓanna, an ka tada su don ƙisasi, suka mutu bayan an musu ƙisasi, sai suka ce a koma maido su su zamo na gari, don ƙiyama in sun koma tashi ga su haɗu da abin suka haɗu da shi tun a nan duniya. An gane? Wagga ba maganan ƙiyama ake ba, saboda suna da tajariba na dawowa duniya, Allah ya maido su ɗin, sun ɗana, amma ba dawowa mai kyau ba, su cikin azaba suka dawo, don a azabtar da su aka maido su, sai suka nemi Allah ya sake maido da su. Mun ji wannan? Saboda ka wannan aya ɗin tana daga ayoyin da suke gwada muna cewa ashe in muka ɗauki wannan rabbana a mata sinataini, wannan mutuwa biyu su ne duk wanda ya raja a duniya shi ke da mutuwa biyu. Duk wanda bai yi raja a duniya ba bai da wannan mutuwa. Wannan ayan ba ta magana kansa. Dan mutuwa ɗaya kai da rayuwa biyu, ka yi rayuwar duniya kan mutu duniya, aka tada ka kiyama, ina ɗayan rayuwa?
A ina ɗayan mutuwa? Akwai ta? Ba. Saboda haka magana kenan ba da rayuwar lahira ake magana ba. Iya rayuwar duniya wa'annan su sun yi rayuwa biyu, mutuwa biyu. Su ne mutanen Annabi Musa. Suka rayu kamin su zo gunduci suka mutu. Rayuwa ɗaya, mutuwa nawa? Ɗaya. Aka koma rayar da su daga nan gunduci suka dawo gida suka sake sabuwar rayuwa. Rayuwa nawa? Wannan shi ne abin da ake magana. Jama'a, ina fata mai ce mun gane. To jama'a, wannan kenan yana daga dalilan da yasa za a yi raja'a, shine domin a yi ƙisasi ga duk wanda yake azzalimi. Allah subhanahu wata'ala zai ɗora fansa, ƙasƙancin da bai ɗanɗana na duniya ba, to zai ɗanɗane shi kamin ya mutu. To da wannan ne ya zama hujja cewa Imamu Ali alaihi salam shine sahibu, shine dabbatul ard wanda za a maido a ƙarshen zamani. Zai dawo ya yi wannan wazifa ɗin a ƙarshen zamani na alamta mumini da kafiri. Amma hakan ba zai faru ba sai sahibul asr wa zaman, arwahuna da fida, in ya bayyana. An gane? A wannan lokaci ne hakan zai faru. Kuma har ahalin sunna suna da littattafai. Akwai mawallafin da ya rubuta littafi Man Asha Ba'dal Maut, wanda ya rayu bayan mutuwa. Ya kawo waɗansu mutane a wannan al'umma waɗanda suka mutu suka koma tashi. Su kansu sun yarda da wannan, suna da su. Sun waɗo wasu waliyai, wani waliyin da shi ma yana tafiya zai je ko aiki haji ne, jaki ne ya mutu, ya roƙi Allah ka tada mai jakinsa. In Allah ke yi wa zai ce a kuna fahimta? To saboda haka wannan kalman wa iza waqa alaihim qawl ko tana magana ne akan Imamu Ali dan Abi Talib salamullahi alaihi. Idan muka duba dabbatul ardi da Allah yake cewa, ana iya kiran mutum dabba? Ana iyawa? A ba a kira? A kuna tsoro, ku bari mana. Alhamdulillah, malam Dawud. Wa ma min dabbatin fil ard illa ala Allahi rizquha. Babu wata dabba akan ƙasa face arzikinta akan Allah yake. Kenan wannan ayan tana gwada mana ɗan adam yana cikin me? Dabbobi. Ana iya kira ɗan adam dabba. Ghairu ba'id a luggan Qur'ani a kirayi ɗan adam dabba, bale ka ce ai ba zai yi ba ce Imam Ali ne. A luggan Qur'ani ya kirayi mai ɗan adam dabba. Da ayan da Allah ke cewa walau yu'akhizu Allahu an-nasa bi zulmihim ma taraka 'alayha min dabbatin. Da a kaddara a ce Allah yana riƙa mutane, yana kama mutane da zaluncinsu, a ce da kayi laihi Allah ya kama ka. Inda Allah yana yin haka, ma taraka alaiha min dabbatin, ba zai bar wani mai taka ƙasa ba. Dan adam na cikin wani mai ciki, wa yake laihi, dabba ne ko mutum? Kun ga a lugan Qur'ani ana kiran mutum a matsayin da sunan me? A dabba. In ko hakan ne, yana ba abin da zai hana ya zama dabbatul ardi ɗin nan, kai bari Imam Ali ke cewa yana da gemu, dabban na da gemu, ya zama Imam Ali alayhi salam ke magana. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa wani aya, inna sharra dawab inda Allah. An ga
Summun bukumun lazina la ya'qilun. Mafi sharrin dabbobi kuma Allah su ne kurame bebaru daga faɗin gaskiya wanda ba su haɓaka mafi sharrin dabba wannan sai kuma da wa Allah ke magana awakai da kuma ya. Wannan ayoyi da kuma ayoyi da yawa.
Da yi a kan Imamu Ali alaihi salam cewa shi ne dabbatul ard, kuma cewa Allah zai maido wata al'umma. Akwai wasu al'ummu da suka mutu, bayan sun mutu in sake daga kowace al'umma mu tayar da faujan ne. Mu saurari wannan aya da kyau don ta ƙara ƙarfafa mana akwai raja'a. Ali bin Ibrahim ya ruwaita a tafsirinsa da isnadi na Hammadu daga Sadiq alaihi salam. Qala ma yaqulu an-nasu fi hadhihi al-aya. Imam Jafar Sadiq alaihi salam ce, me mutane ke faɗa a wannan aya? Wa yawma nahshuru min kulli ummatin fawja, me suke fasara? Qultu yaquluna innaha fil qiyamah. Yace suna cewa ran kiyama ne. Qala alayhi salam, laysa kama yaqulun. Sai Imam, amincin Allah a kansa, ya ce a'a, al'amarin bai zama kamar yadda suke faɗa. Wannan tashin ba na kiyama ba. Inna zalika raja'a, wannan tayar da wani ɓangare a raja'a ne. Yace ayi hashuru Allah fil qiyama min kulli ummatin fawja wa yad'u al-baqi. Shin suna nan ran kiyama Allah zai daga wani ɓangaren mutane ya bar wani ɓangare ne? Cikin wannan aya ta ce faujan wani. Nama ayatul qiyama, ayatul qiyama a taƙaice ayat qiyama qawluhu wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Al-qiyama cewa Allah yi za mu tayar da su, ba za mu tsallake wani ba, kowa sai tashi. In ka shekara trillion da mutuwa sai Allah. Amma ita wannan sallah ce min kulli ummatin fawjin. Kenan wannan aya tana nuna mana, tana daga ayoyin da Shi'a suka kafa hujja da ita akan cewa suna daga ayoyin da ke magana akan za a yi raja'a idan safin asar rana arwahuna fida ya nuna. To na gaya muku, a Shi'a mutum biyu ba su saba ba a bisa wannan matsala. Wannan itiƙadin mu, amma muna samun rigima dawa al-mukhalifu, waɗanda suke nesa ga makarantar iyalan gidan annabta, suna ga ai duk wanda ya mutu a wannan duniya bai tashi sai ranar kiyama. In kuwa haka ya faru, to kun tada wata aya wadda ke cewa sunnatullahi allati qad khalat. Sunnan Allah da ta wuce a baya. Menene daga sunnan Allah? A al'ummun da na gabace mu, waɗansu mutane sun mutu sun dawo biyu, sun yi rayuwa biyu, mutuwa biyu. To dan me ba zai faru wa wannan al'umma ba in dai Allah nan ne? Akwai wani abu da ke mustahili ga Allah, hususan na kashewa da rayarwa. Ashe wanda ya yi imani da ko a duniya Allah zai maido, da mai itikadi iya lahira yake imanin Allah zai maido imani. Wa imani? Ba ku je ba? Ku daina tsoron magana. Na ce ku daina tsoron magana. Wane wani imani? Da wanda imaninsa ya yadda kiyama Allah zai tada, da wanda imaninsa ya yadda cewa akwai wani zamani cikin duniya Allah zai tada wani mutane kuma su koma mutuwa, kiyama Allah zai tada su, wani imani? Mai yadda da raja'a ya yi imani da sakankancewa da ƙudurar Allah akan matsalar da ke tsara gidan ranar shafi da wani bai kuma da wani ga Qur'ani yana faɗa mana: amma Isa raja'a, amma Ibrahim raja'a, amma Uzairu raja'a, amma Ashabul Kahfi raja'a, amma mutanen Musa raja'a. Allah nan in guda ne, bisa yake yi ga na baya, ba ya yi ga gaba, ya yi ga farko, ba ya yi ga baya.
Wannan shi ne da kuma ce duk duniya za ta so a ɗaiɗaikun waɗanda suka zalunci, kure a zalunci, Allah ya yi. Ɗaiɗaikun waɗanda suka kure a iman da aka zalunta, Allah ya yi su. Wannan shi ne daula ta ayyukan waɗannan kwanuka uku masu girma sha'ani waɗanda wannan al'umma ta yi kira. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ok, ba tambaya ko? To ina sake tuni wa mu'minai kwanukan mu'tamar ɗinmu na shidda da za a yi a garin Maraɗi a kasuwa. Saboda haka mu'minai muna kira, muna ƙarawa ba ku gaji ba gaji, kowa ya sauke nauyinsa. Ga yana ana ta sakin namba akawun da lambobin da aka riga saki jiya ma na saka wayar ya sake sakin sanarwa. A yi ƙoƙari a saki, a sauke nauyi domin mu san abin da muke yi a halin lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi wa alladhina amanu.